سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
Kowa mai komai da ya kasare kaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa kawo wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin Musulunci cikin darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci da ke ƙofar gidan Sarkin Ƙofa, marigayi Alhaji Damba Misa, Allah ya ji kansa da rahama, cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya. Yau ba kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. اللهم ألهمنا الثواب وجنبنا الأخطاء. اللهم إنك تهدي من تشاء إلى صراطك المستقيم. اللهم اجعلنا في فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Idan ba a manta ba, karatu muna cikin Suratul An'am, kuma yana cikin ayoyin nan da ake kiransu huququl ashra, ma'ana haƙoƙi guda 10. Kuma mun yi sa'a mun karanta haƙoƙi biyar a aya ta 151. Yau Juma'a, irga watan Musulunci, 3 ga watan Muharram, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Za mu matashiya da farkon aya ta 152, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
To, kamar yadda muka ji, ayan da ta gabata ta yi bayani haƙoƙi guda biyar. Haƙƙi na farko shine shirka, wanda wannan haƙƙin Allah ne, Allah bai da masa ba. Haƙƙi na biyu, haƙƙin iyaye. Haƙƙi na uku shine haƙƙin yaya. Sannan haƙƙi na huɗu shine haƙƙin junanmu, shine mutuncinmu. Sannan haƙƙi na biyar, haƙƙin rayukanmu. To shine sai Allah subhanahu ta'ala ya dora da wasu haƙƙoƙi su kuma wanda yake su na baɗini ne. Wayancan haƙoƙin duka a sarari suke. Shi yasa ma kuka ga aya sai ta kulle da la'allakum taqilun, ko ba fahimta. To su kuma waɗannan ayoyi, wayannan su kuma haƙoƙi guda huɗu, su kuma wasu haƙoƙa ne koyayyu, in ba jin tsoron Allah ba zai wahala mutum ya tsaye da su. Sai ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan.
Allah ya ce kar ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, sai dai ta hanyar kyautatawa. Doka Allah ya sa, ba wai ma a ci dukiyar maraya ba, dukiyar a kusance ta sai da niyyar ƙara ta. Waye maraya? Shine wanda allazi mata abuhu qabla an yubliga, shine wanda babansa ya rasu bai balaga ba, wanda shi ake ce ma maraya. Wanda mahaifiyarsa ta rasu bai ansa wannan suna, sai dai a jinsin dabbobi su kuma maraici yana tabbata ne ga dabban da ya rasa uwarshi. Ila mun gane wannan da kyau, domin shi maraicin ya ɗauko asali ne da wanda ya ɗauki takalifinka. A jinsin mutane uba shi ne wanda ya ɗauki, Allah ya ɗora mishi takalifin gida, domin Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna
رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
bil ma'ruf. Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna, ga wanda yake al maulud shine uba. Allah ya ce rizquhunna, abincin iyalai, abincin yaya, Allah ya ce ya dora masa. Wa kiswatuhunna, sannan da suturansu kuma, bil ma'ruf, Allah ya ce da kyautatawa. Ila mun gane wannan da kyau. Amma a jinsin dabbobi shi kuma uwan ita ce ai take da takalifin ciyar da 'ya'ya da yi musu hidima. Ila mun gane wannan da kyau. Saboda haka idan aka ce ga tinkiya, uwarta ta mutu sai ta bar iya, sai a ce wannan marainiyar tinkiya ne. Kaza, sai a ce wannan marainiyar kaza ce. Jama'an gane wannan da kyau ko? Amma a jinsin mutane to uba ne da wannan. Kun fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa sai Allah ya ce to kar ku kusanci dukiyar maraya, dukiyar wanda baban shi ya rasu kafin ya girma, illa billati hiya ahsan, sai dai ta hanyar kyautatawa. Sai dai ta hanyar kyautata. Ya kyautata? Ta hanyar ya za a yi kuɗin ya kawo. An bar mashi miliyan 10, to a je a sa account. Da an zaro ATM aka sa a cikin za a cire kuɗin, to ya zama da niyya miliyan 10 na ana sa ran ta zama miliyan 15 ko miliyan 12. In ba ta wannan ba ne ba, Allah bai yi ba kusantanta ma kada yi. Naira ɗaya in kika ɗauka kika cikin cuta. Innal ladina ya'kuluna amwal yatama zulman innama ya'kuluna fi budunihim nar wa sayaslawna sa'ira. Allah ce lalle ka ga wanda suke cin dukiyar marayu bisa zalunci, fa inna ma ya'kuluna fi budunihim nara. Allah ce iyakan abin da suke kwankwada wallahi wuta ne, komin kankantarsa kin cuta. Wa sayaslawna sa'ira. Allah ya ce da sannu za su shiga wutar sa'ira. Ila mun gane wannan da kyau. Saboda haka sai ta hanyar kyautatawa. Shi yasa a suratul Baqara sahabbai tambayar manzo Allah suke yi, wa yas'alunaka anil yatama.
ويسألونك عن اليتامى.
قل إصلاح.
قل إصلاح لهم خير.
Wa in tukhaliduhum
وإن تخالطوهم لا فإخوانكم.
fa ihwanukum. Wallahu ya'lamu al-musliha min al-mufsid.
والله يعلم المفسد من المصلح. ولو شاء الله لأعنتكم إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wa yas'alunaka anil yatama, suna tambayan ka akan dukiyar marayu. Sai Allah ya ce qul islahu lahum khair, ingantar da dukiyar ta ƙaru shi yafi alkhairi. Wa in tukhaliduhum, Allah ya ce in kuma kuka rinjaye su, kuka cinye musu kuɗi, fa ihwanukum, wallahi yan uwanku. Wallahu ya'lamu mufsida min al-muslih. Allah ya san wanda ya ci da barna, ya san wanda ya ci da gyara. Ila mun gane wannan da kyau. Da Allah ya so da zai lizanta muku ɗaukar nauyin marayu, ba sai lale sun ci a kuɗin su. Amma Allah ya ce to a juya kuɗin ya ƙaru. To sannan wurin juyawa kar a yi ganganci, domin akwai abin da kai tsaye aka sa kuɗin an san da yiwuwan ya narke. An bar mishi miliyan 15 kika zaro miliyan 10, sai kika je kika sai tumatir, kika sai tumatir, aka tada rokoki sai Lagos. To kowa ya san tumatir akwai riski. Ai kuna cewa gwari ba kuɗi ba sai an me, sai an saida. Yanzu ta naɗa ka, wallahi sai mutum ya je ya sa 10,000 ya dawo da miliyan. Zai iya sa miliyan 10, wallahi sai ya yi ciko ya biya kuɗin da za a kwashe a wasa. Kila mun gane wannan da kyau. To kaga wannan akwai ganganci. Shi sa kuke gani yanzu nan masu wannan sana'a za su daga, yanzu za su rushe. Jama'a, gane wannan da kyau ko? Sana'a ne, amma dai akwai riski. Ko kuma ki zara wannan kuɗin sai ki je ki so 'yan ƙananan kaji, wai fataucin za a yi. Wala Allah a hanya ana samun hadari, an samu matsala ko ba samu ba? An samu matsala. Amma sai aka sai filaye, sai aka sai gida, baka ba shi abinci, baka ba shi ruwa, ko shekara nawa da yardan Allah yana. Shi yasa nakan ba da shawara ga duk wanda aka bar mishi maraya, in dai kuɗin suna da nauyi, duk wata sana'a ya kulle mata goma, ya je ya sai gida ko ya sai filaye. Ita ce mafi sauƙi. Ila mun gane. To ga wanda shi kuma zai juya kuɗin ba, to shi ma Allah subhanahu wataala bai ƙyale shi ba. Ila mun gane wannan da kyau. Taraliya za a yi. Idan yana da wadata, to ya juya kuɗin kyauta, Allah ya biya shi, shi yake. In ba ki da wadata, to a yi taraliya. Duk inda aka samu riba, yana da kashi biyu, kina da kashi ɗaya. Duk inda aka samu riba, kina da kashi biyu, yana da kashi ɗaya. Duk inda aka samu riba, yana da rabi, kina da rabi. Ya danganta da me? Da sharadin da aka yi. Almuslimuna ala shurudi. Amma dai in kina da wadata, wallahi ki juya mishi kuɗin kyauta, ki ga yadda ke ma Allah zai sa miki albarka. Domin Allah ya ce wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Allah ya ce wanda ya zama mawadaci to ya kame, ya juya kuɗin kyauta. Ina mun gane wannan da kyau. In kina da wani kamfani, kana da wani kamfani wanda kana samun riba, ga dukiyar maraya ka ce ku kawo, ka kame, ba ka san ko kwabo. Ila mun gane wannan da kyau. Amma wa man kana faqira, wanda ya zama fakiri ne, falyakul bil ma'ruf, to ya ci da kyautatawa jama'a. Shi yasa Allah ya ce wala taqrabu mal yatim illa billati hiya ahsan, sai ta hanyar kyautatawa. Hanyar kyautatawa matuƙa ihsan shine ma'ana kyautatawa wanda babu cutarwa a ciki. Allah ya ce hatta ya buluga ashidda, har lokacin da zai kai zuwa ga ƙarfinsa. Malamai sun yi maganganu, wasu suka ce lokacin da ya kai 15, wasu suka ce 18, wasu suka ce lokacin da ya balaga kawai. Ila mun gane wannan da kyau. Lokacin da aka lura ya yi hankali, domin Allah ya ce wa butalil yatama hatta idza balagun nikaha.
حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا.
Wala ta'kuluha israfan. Allah ya ce, Allah subhanahu wataala sai ya ce wabtalil yatama, ku jarrabi marayu. Ma'ana maraya a jarraba shi, ba kawai rana guda ɗauki kuɗin ma a bashi. Kila mun gane wannan da kyau. Shikenan miliyan 10 ne. Ko ana ganin yanzu wani ya yi hankali, sai a fara bashi miliyan 1. Sai a ce ka fara fatauci magani zuwa shekara mai zuwa. Shekara ka zo kai somitin, yana zuwa sai aka ta kai miliyan 3. Kuɗi ya ƙaru ko bai ƙaru ba? Sai a ƙara mai miliyan. Shekara yana zuwa sai a ga kuɗin ta kai miliyan 8 ko miliyan 10. Kuɗin ya ƙaru ko bai ƙaru ba? Ya mallaki hankalin kansa.
Kila mun gane wannan da kyau. Shine Allah ya ce wa tali yatama hatta idza anastum minhum rushdan, har lokacin da aka hatta idza balagu nikaha, har lokacin da ya kai zuwa ga aure, lokacin da aka ya balaga, aw anastum minhum rushdan, ko ake ganin yanzu akwai wani shari'a tare da shi. Kila mun gane wannan da kyau. To sai a jarraba shi a wannan lokacin. Idan aka lafiya lau, a bashi kuɗin shi. Amma an bashi miliyan 1, shekara mai zuwa da kira aka samu 50,000. Ba 950. Ya aka yi? Wallahi tallahi al'amura ne, ina bin bashi. To faɗa mana wanda kake bin bashi, a rubuta sunansu. Ya kasa kawo ko mutum ɗaya. To kar ku bashi, duk rigiman duniya kana bashi. To yanzu ba marayu ne matsala ba, iyayen marayun mata su ne matsala. Idan da kuɗin maraya a hannunka, uwar shi kawai sai ta bata. Wani mutum yana da dukiya, da ya ga alamar mutuwa sai zo ya samu ɗaya daga cikin shugabannin, ya ce, "Don Allah, ina mutu ina da yara ƙanana, ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza, amma wuri biyu kar a raba. In kuma za a raba, to ya zo a cikin raban yara, ya zama yaran da shi za a riƙe su wa'annan ababe guda biyu. Na ɗaya akwai wani katafaren gida, na biyu akwai gidan abinci." Ya ce makarantarsu da komai nasu wurin suka ɗaga sai a raba. Wannan ai yayi tunani. Wallahi ba da ya mutu. Aka zo aka raba, aka fitar da ɓangaren a matsayin na yara. Gidan a duk shekara abinda ake karɓar haya 500,000. Shi wanda abin ke hannun shi ma ya gaya mun, ya ce bana yana son ya ƙara musu sai ya kai 750,000. Gidan abinci ko kullum ne ana samun kuɗi. A shekara a gidan abincin ana samun ribar da ya kai miliyan 5. Kun ga wannan, alhamdulillah. Wallahi uwan ya wasu yara daga cikin wata buɗe wuta, ita sai dai a je a siya a ba su na 'ya'yanta. Cin su ba a kudinta ba a wannan kuɗin, lafiyarsu, makarantarsu. Sannan wannan mutum ya yi mata kaca-kaca, ya kore ta, ya ce ta kai kotu. Me yasa? Saboda ai wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Saboda duk abin da yanzu aka raba aka bata, nata ya kare. Yanzu na suwa take so ta ci? Na yaya. Saboda mata ba su da hankali. Ila mun gano wannan da kyau. Na ki sa akali ne waddi ki samu ma wannan a rayuwa. Nawa ne suka samu haka? Wasu ya mutu an basu ba a musu komai ba, fafutuka suke yi. Jama'a, gane wannan da kyau ko? Shi sa sai Allah ya ce to a jarraba su ba sai sun kai an gano shari'a, fadfa'u ilayhim amwalahum, sai a mika musu dukiyarsu. Ila mun gane wannan da kyau. Amma sai aka duba aka ga cewa kuɗin da aka bashi miliyan 1, shekara ta zama 500,000, to ta zama 50,000, to wawa ne shi kuma. Sai ka koma wala tutu suba amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama.
أموالكم التي جعل الله لكم فيها قياما.
Wala tutu suba amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama.
أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah ya ce wala tutu suba amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, kar ku ba wawaye. Sai aka kira su wawaye. A wawa ne mana, sai zama sabihi fi tasrifi mali, akwai sabihi fi tasrifi nafsi.
Wawa ne a wurin me? A wurin juya dukiyarsa. Sai Allah ce to kan ku ba su dukiya, kan ku ba wawaye dukiyar nan. Wala tutu su ba amwalakum allati, sai aka ce amwalakum, dukiyar. Me yasa? Saboda dukiyarsu ne, amma saboda ba za su iya juya ta ba. In sun karɓi dukiyar za su lalata ta. To shiru da ma'ana mallakin yanzu yana hannun ku ne, ba yana hannunsu ba ne. Ku lura da ayar, wala tutu sufa amwalakum, dukiyarku, alhali nasu ne ba. Wani ana son a baka a nuna maka in dai wawa ne, in dai zai bata dukiyan, dukiyan tana buƙatar me? Adana ne. In dai zai lalata ta, to an baka fawa kaka bashi. Allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. To nan kuma sai aka nuna maka ba naka ba ne, riko ne na dan wani lokaci. Kar ku ba wawaye dukiyan ku wanda Allah ya sanya muku rayuwa da ita, wanda da ita ake rayuwa. Sai Allah ya ce farzuquhum biha, ku dai ci gaba da ba su abinci a ciki, a juya kuɗin a ba su abinci. Kila mun gane. Waksuhum, sannan a yi musu sutura. In sallah ya zo a yi musu sutura, na makaranta a yi musu. Ya matsa ya matsa, wa qulu lahum me? Qawlan ma'rufa. Ko sai aka ce a gaya musu magana mai daɗi, a ce ka yi haƙuri za a baka, amma ba dai yanzu ba, ya akwai ɗan sauran lokaci, ka yi haƙuri. Yanzu dai bari a yi maka farfesun kaza yau ka ci, amma dai ka yi haƙuri, wannan kuɗin ba za a yi mene ba, za a baka. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To kaga shari'a komai dalla dalla ne. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Allah ya ce hata ya bulga ashidda wa awful kaila wal mizana bil qist. Allah ya ce to ku cika ma'auni, ku cika sikeli, wal mizan da ma'auni, bil qisti da adalci. Me yasa bayan an ce wa awful kaila wal mizana sai aka yi taukidi da bil qisti? Ma'ana ku cika ma'auni, ku cika sikeli, ku cika ma'auni. Ai a nan ya fito abin da ake nufi, amma sai aka ce bil qisti. Me yasa? Kai da za a auna maka, wanda za ka auna ma, kanka auna mishi ya wuce ma'aunin. Kai da za ka aunar, kar ka tauye masa, ya zama a cika shi daidai daidai. Wanda wannan gaban da kuke ganin sa na tauye ma'auni, tauye sikeli, yana daga cikin abin da ke tauye albarkar dukiya. Galibi abin da ya zare ma dukiyar mu albarka ke. Sanda mutum zai auna yana sa a cika mishi, sanda zai auna sai ya tauye shi dai riba kawai. Gashi Allah na cewa wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu.
للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون.
Allah ya ce wailul lil mutaffifin, azaba ya tabbata ga masu tauye mudu. Alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun, su ne wanda in za su auna ga mutane sai su cika, a cika musu. Wa idza kaluhum, mun suka zo za su aunar da shi. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yusirun, in suka zo za su auna sai su tauye. Sai Allah ya ce ala yabunnu ulaika annahum mab'uthun, masu irin wannan ba sai da tashin kiyama ba. Duk mai tauye mu bai da tashin kiyama ba, aikace yana cewa kiyama ƙarya ne. Ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun, sai ce me? Li yawmin azim, a wannan yini mai girma jama'a. Saboda kan ana magana ma'auni ya ɗauki mudin awo, ya ɗauki sikeli da ake gwada nama, ila mun gane wannan da kyau, ya ɗauki tip na gwada yadi, teloli, ila mun gane wannan da kyau, ya ɗauki kawai a matsayinki na tela sai ta zo ta ce yadi nawa zai mu, kika gwada ta kika ga yadi 5 ya ishe ta, sai kika ce 6. Ila mun gane wannan da kyau, kin zalunce ta. Kun gane wannan da kyau ko? Sai Allah ya ce wa awful kayla wal mizana bil qist la nukallifu nafsan illa wus'aha. Allah ya ce ba mu dora ma rai wani abu sai abin da za ta iya. Duk abin da muka Allah ya dora mana na ibada ya ga za mu iya. At-taklif ba wani abin da ba za ki iya. Sai da Allah ya duba ya kawo addini da munasaban Yadda za mu iya. Kalli kalmar shahada, ba wahala. Ba wahala, minti 2 masu kyau an musulunta da wanda zai musulunta. In ka ɗauko sallah a hai'ar sallah, ba wahala. Ba wahala. Ana bin liman ne guda ɗaya. Amma ku kalli sojoji yadda suke fareti mana. Din Allah ba sa zuba. Kin taba ganin a gama sallar tarawihi ba shine raka'o'i 11 ba? Kawai ki ji kin jike sharkafin ba ana zafi ba. Saboda ba wahala, Allah ya duba ya ga za mu iya, jikinmu zai iya ɗauka. In ka ɗauko azumi, Allah ya duba ya ga za mu iya. Ta yi kici akwai mai ulsa, wannan lalura ne a sharu layi kasu. Wannan bijirowa ne. Sanda ya zo ita ma an bata mafita ko ba a bata ba? An bata. In kika ɗauko zakka, in dukiya ta shekara a kasa 40 a fitar da ɗaya. Dan Allah, ko yanzu a ce misali 40,000 ki cire 1,000 a shekara ba, ina wahala a ce? An san za ki cire ne ko ki waiga. In ka ɗauko aikin haji, sai aka ce in mutum ya samu iko. Saboda haka shi ibada gaba ɗaya babu wahala a ciki. Kun gane wannan da kyau ko? Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat an tamilu mailan azima. Shi Allah yana son ne ya karɓi tuban ku. Su kuma wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat, wa'inda suke bin sha'awoyi, an tamilu mailan azima, su abin da suke so shine ko karkata karkata mai girma. Yuridullahu an yubayyana lakum. Allah yana son ne ya muku bayani dalla dalla. Kila mun gane, a wani wurin sai ya ce wa khuliqal insanu da'ifa. Allah ya san ya halitta dan adam da rauni, shi yasa ya dora mishi abin da zai iya. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? La tukallifu nafsan illa wus'aha. Wa idza qultum fa'dilu, Allah ya ce in za ku yi magana ku yi adalci. In kun zo magana ku yi adalci, za ku ba da labari ku yi adalci, za ku ba da shaida ku yi adalci. Shin wannan makusanci ne ko na nesa? Wanda ake ɗanyen ganye ne ko wanda ake saɓani? Ila mun gane wannan da kyau. Kar ya zo a'a kawai dan ta bata miki rai ɗazu, yanzu kuma ita take da gaskiya, ki ɗibo rashin gaskiya ki ɗora mata. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya ce ku yi adalci, shi yafi kusa da jin tsoron Allah. In kun zo ba da shaida, ka tsaya ka faɗi gaskiya kawai. Ki tsaya ki faɗi gaskiya. In kin zo ba da labari, kar ki ƙara, kar ki me, kar ki rage. Kun gane wannan da kyau ko? Kaga shi ma a nan sai ya kawo in za ku yi magana ku yi adalci, ku faɗi gaskiya. Domin in kun faɗi akasinta, akwai ran da za a bayyana. Shi yasa wannan da wannan ne ake cewa alƙalai yana da kyau su tsaya su bibi a kotunsu, ya zama duk abin da za su yi su yi adalci, sai Allah ya haskaka musu. Amma in ka zauna da taking side, shikenan ka samu matsala. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Allah ya ce walau kana za qurba, ko da makusanci ne. Wa bi ahdillahi awfu, Allah ya ce alƙawarin Allah kuma ku cika shi. Alƙawarin Allah da ya dora muku ibada, alƙawari tsakaninku da mutane, Allah ya ce ku cika shi. Domin wani wurin Allah ya ce wa awfu bil ahdi innal ahda
وأوفوا بالعهد إن العهد كان كان مسؤولا.
kana mas'ula. Allah ya ce wa awfu bil ahdi, Allah ya ce ku cika alƙawura. Innal ahda kana mas'ula, lalle alƙawari abin tambaya ne a wurin Allah. Sai Allah ya ce zalikum wasaqum bihi, wannan Allah yana muku wasici da shi. La'allakum tazakkaruna, Allah ya ce ko kwa yi tunani. La'allakum tazakkaruna, ko kwa wasu. Kun ga wancan sai aka ce la'allakum taqiluna, wannan sai aka ce la'allakum tazakkaruna. Me yasa? Wancan haƙoƙi ne wanda yake a sarari, fahimtar su ba zai wahala ba. Wannan kuma haƙoƙi ne wanda suna iya ɗaukar ijtihadi. Ina mun gane wannan da kyau, shi yasa sai Allah ya ce to ko kwa yi tunani. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Sai kuma ya ce
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Sai Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqima. Allah ya ce wannan ita ce hanya ta madaidaiciya, ita ce wasiya ta 10. Sai Allah ya yi wasiya da tsayuwa akan hanya madaidaiciya. Sai Allah ya ce fattabi'uhu, sai Allah ya ce to ku bi shi. Ila mun gane wannan da kyau, ku bi shi. Wala tattabi'u subula, kar ku bi ƙananan hanyoyi. Fatafarraqa bikum an sabilihi, sai su raba ku daga me? Daga hanyar Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka sauka da wannan aya sai ya zana. Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai manzo Allah ya zana zane dogon layi, sai ya zana ƙanana a gefen dama, ƙanana a hagu. Ila mun gane wannan da kyau. Sai manzo Allah ya ce wannan ita ce hanyar Allah madaidaiciya. Ila mun gane wannan da kyau, ita ne kuma za a yi. Sai manzo Allah ya ce kar abu wa'annan, kowane ƙaramin hanya akwai shedan da yake kira zuwa ga wannan hanya. Shi yasa kuke gani yanzu ɗin nan in aka ce ga addinai kala-kala, ji wannan ya bullo da nashi, wannan ya bullo da nashi. To wallahi kake yadda, babu wata hanya da ta wuce siratul mustaqima. Ita ce hanya madaidaiciya, ita ce hanyar annabi, ita ce hanyar annabi da sahabban manzon Allah. Sai Allah ya ce to ku bi shi. Kun gane wannan? Wala tattabi subula, Allah ya ce ku bi hanyoyi kanana. Kaga wancan sirati mustaqima an kira ta sirat, suka ce ba a kiran hanya da sirat sai ta haɗa abu. Na ɗaya, za ta kwashe kowa. Ila mun gane wannan da kyau. Kuma ke yadda zai wahala ki ji an zo an ce malam ga mai musulunta, a ce ai ta cika, sai dai a ce Allah ya ƙaro su da me da yawa. So tana kwashe kowa. Sannan abu na biyu na siffar sirat ya zama tana da sauƙi. Tana da mene? Tana da sauƙi. Idan akwai wahala ba siratul mustaqima ba ne, subula ne. Jama'an gane wannan? Sannan na uku, ya zamo akwai inda za a. In ya zama ga hanya ne amma ba a san inda za a ba, ba sunan sirat ba, subul kenan. Amma in dai sirat ne to an san inda za a je zuwa ga Allah ne. Shi yasa Allah ya ce wala tattabi subula, kar ku bi ƙananan hanyoyi. Fatafarraqa bikum an sabili, sai ta raba ku daga hanya. Kinan ƙananan hanyoyi su ne kishiyar siratul mustaqim. Shi yasa ga Allah yana son mu tsira. So 17 kike addu'a Allah ya tabbatar da ke akan hanya. Kina cewa siratal ladina ihdina siratal mustaqim, shi ne ta da mu hanya madaidaici so 17. Saboda in ba Allah ya sa miki hannu wallahi ba ki saki tsaya kai ba. Yanzu nan sai a ganki a miƙe, wallahi an jima kin karkashi, sai da addu'a. Shi yasa a cikin sallah, fa'idan da yake cikin sallah ma ko dun wannan tabbatuwa, mu tabbata akan wannan hanya ma je mi sallah. Kuma kin san wani abin sha'awa? Kina zuwa wurin Allah sai ya ce na amsa. Domin ya ce ya raba sallah tsakanin shi da bawa gida biyu. Qasamtu baini wa bainal abdi go nisfai, qasamtu salati baini wa bainal abdi, sai ya ce mai nisfai, na raba sallah gida biyu tsakanina da bawa. Da kin zo yin sallah to rabi na Allah ne, rabi na ki. Ma'ana me ake nufi? Ita sallah a'a fa'ida. Da kin ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ce hamadani abdi. Arrahmanir rahim, sai ce athna alayya abdi, bawa na yabe ni. Maliki yawmiddin, sai ce majadani abdi, bawa na ya girmama ni. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ce rabi na rabi na bawa. Da kin ce ihdinas siratal mustaqim, ba zo jan ba, shi ne tunda mu hanya madaidaici. Siratal ladina an'amta alaihim, hanyar wa'inda kai nima gare su. Ghayril maghdubi alaihim wala dhalin, ba hanyar wa'inda kai fushi da su ba ka batar da su. Sai Allah a sama ya ce wa haula ila abdi, Waɗannan duka addu'o'i na bawana ne, wala abdi ma sa'ala, duk abin da ya roƙa na bashi. Da kin ce idan siratal mustaqim, sai Allah ce na baki. Siratal ladina an'amta alaihim, hanyar wanda kai ni'ima a gare su Allah nake so ka tafi da ni, sai ya ce na baki. Ghayril maghdubi alaihim wala dhalin, ba hanyar wanda kai fushi da su ba ka batar da su, sai Allah ya ce na baki. Ina mun gano wannan da kyau, saboda ita hanya ce wanda tantagaryen bawan Allah shi ke lura da ita. Alam ahdi ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha Siratul Mustaqim wa laqad adalla minkum jibilan kathira afalam takunu taqilun. Allah ya ce alam ahdi ilaykum ya bani adama, ashe ban yi alƙawari da ku ba ya ku yayan Adam, Allah ta'budu shaytan, kar ku bauta ma shaytan, innahu lakum aduwwun mubin, shi ya kasance maki ne, kiyayen ya fito sarari. Sai Allah ya ce wa ani ubuduni, sai Allah ya ce ku bauta ta yi. Kila mun gane wannan da kyau. Hadha Siratul Mustaqim, wannan ita ce hanya madaidaiciya. Shi bautan Allah, Siratul Mustaqim, hanya ne na bayin Allah na ƙwarai. Ita kuma hanya ne wanda ta hada ilimi da aiki da ilimi. In ga ilimi amma ba aiki da ilimi, ba ki hau hanya ba. Ga aiki da ilimi amma kuma babu zuwa makaranta, ba ki hau hanyar ba. Sai kin hada shi duka, aiki, ilimi da me da aiki. Ila mun gane wannan da kyau. To kuma ita ce hanyar Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shi ma akan ta ya kira. Ai ya gaya ma babansa, ya abati inni ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika. Yace fattabi'uni ahadika sirata sawiya. Yace ya kai babana, inni ja'ani min al-ilmi, ni fa wani ilimi ya zo mini, ma lam ya'tika, wanda kai bai zo maka ba. Fattabi'ini, kabini, ahadika, in shiryatar da kai, sirata sawiya, zuwa ga hanya madaidaiciya. Shi yasa sai Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Sai Allah ya ce shakiran li an'umi istabahu wa hadahu ila siratal mustaqim. Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan, lalle Annabi Ibrahim shi kadai jagora ne, wa lam yakun minal mushrikina, sannan bai zamo cikin mushrikai ba. Wa lam yakun minal mushrikina. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa, shi hanyarsa ta karkace ma dukkan hanyoyin addini na ƙarya. Walam yakun minal mushrikina, sannan bai zamo cikin mushrikai ba. Sai Allah ce shakiran li an'umi, shi Annabi Ibrahim mai godiya ne ga ni'imar da Allah ya shimfiɗa masa. Isabahu, Allah ya zaɓe shi, wa hadahu ila siratal mustaqim, ya shiryatar da shi zuwa ga hanya madaidaiciya. Ita ce kuma hanya da Allah ya ce ya kafa annabi a kai, qul innani hadani rabbi ila siratal mustaqim dinan qima millata Ibrahima hanifa. Allah ya ce wa ma kana minal mushrikin. Ya ce qul innani hadani rabbi, kace ni Ubangiji na shirya ta da ni ila siratal mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Zuwa ga hanya madaidaiciya Allah ya shirya da ni kai. Dinan qiyama ita ce addini wanda take tsayayya, millata Ibrahim, hanya Annabi Ibrahim. Sai ce wa ma kana minal mushrikina, Annabi Ibrahim bai zama cikin mushrikai ba. Ita ce kuma hanyar da Allah ya ce ma annabi ya kira kai, wa innaka latahdi ila siratal mustaqim, kai kana shiryatarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Ita ce hanyar da Allah ya ce wa innaka tad'u ila siratal mustaqim, kai kana shiryatarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Ita ce kuma Allah ya ce duk wanda bai imani ba to ba kan ta yake ba. Allah ya ce innal ladina la yu'minuna bil akhirati an sirati min lanakibun. Allah ya ce wa'inda ba su imani da lahira ba game da sirati, su kuma ana kifar da su. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Saboda haka wannan ita ce ake ce ma hanya madaidaiciya. Allah ya ce fattabi'u, Allah ya ce ku bi wannan hanya, wala tattabi'u subula, kar ku bi ƙananan hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, sai ta raba ku daga hanyoyi na, sai ta raba ku daga hanya na. Allah ce zalikum wasakum bihi, Allah ya ce wannan ubangijin ku yana muku wasiya da shi, la'allakum tattaquna, ko kwa zama masu takawa. Wancan sai aka ce la'allakum taqiluna, ko kwa fahimta. Wannan sai aka ce la'allakum tazakkaruna, ko kwa wasu. Wannan kuma sai aka ce la'allakum tattaquna, domin duk abin da aka ɗauko tun daga haƙƙin Allah na tauhidi da Allah ya ce kar a yi mishi shirka, to takawa ne, har ya zuwa hanya madaidaiciya. Domin me ake ce ma takawa? Shine me Allah yake so, me baya so.
Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To in kika ɗauko, sai kiga ayan ta kulle da munasaban da ya dace da ita. Menene ayan farko? Sai ta ce kan ku shirka. Dan Allah, Allah yana son shirka? Baya so. Kaga haƙƙi na farko kenan. Me Allah yake so? Tauhidi. Abu na biyu shine bin iyaye. Allah yana son a saba ma iyaye? Me Allah yake so shine a bi iyaye. Abu na uku, Allah yana son a kashe yaya? Me Allah yake so shine a basu, a basu. To haka haka in kika bijiro shine hanya zuwa wa anna hadha sirati mustaqim, wannan hanya ta ce madaidaiciya, fattabi'u, Allah ya ce ku bi, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Allah ya ce ku bi ƙananan hanyoyi sai su raba ku daga hanya na. Zalikum wasakum bihi, Allah yana muku wasiya ne da shi, la'allakum tattaquna, ko kuwa zama masu takawa. Ma'ana menene takawa? Imtithali bi awamirillah wa tinabun nawahi. Menene Allah yake so, menene Allah baya so, wannan shi ake ce ma takawa. Allah ya tsare mana imanin mu. Nan za mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.